Idan dai kuɗi kake so, kuɗi kake so Allah ya baka a nan gidan duniya, to zan taimaka ma da wannan sirrin. Kawai kanka zaka hana bacci na dare ɗaya, ka ga abun mamaki a cikin rayuwanka. Sirri ne mujarrabun, ɗauka kawai za ka yi ka aikata, bukatan naka ya biya. In dai abun da ya danganci almanu ne a nan gidan duniya, kuɗi ne kake so Allah ya baka a nan gidan duniya ko, to ka aikata wannan sirrin. A yi sharing, a amfanar da al'umman Annabi Muhammadu na duk duniya baki ɗaya. Duk wanda ya sharing, ya yi wa Annabi Muhammadu salati a comment, Allah ka biya mai dukkan bukatunsa, Allah ka haskaka mai kabarinsa, kuma shi na ba wannan sirrin. A yi wa mutum 20 ko 30 ko 15 sharing, a amfanar da duk al'umman duniya da wannan sirrin. Za ka yi alwala, za ka yi nafila raka'a biyu. Nafila raka'a biyu da ake yi bayan Fatiha, bayan Fatiha, afuwan, ba qul huwallahu ba, alam nashara. Bayan Fatiha, alam nashara kafa ɗaɗɗaya. In ka sallame, dan uwa, za ka rufe idonka ne. Za ka rufe idonka, ka saita carbinka kan inda za ka ɗauka, in ka zagayo ya zo maka akan 92. Za ka rufe idonka, za ka yi wuridin alam nashara. Alam nashara ake karantawa ido a rufe kafa 92. To billahi lazi za ka ga abin mamaki in dai cikin dare kai wannan aikin. Ana karanta iza ja'a kafa 9, shi ma ido a rufe. Kafin ka buɗe idon, ka yi sujjada, ka kai kanka ƙasa, ka karanta alam nashara kafa ɗaya, iza ja'a kafa ɗaya, ka faɗi sunanka da na mahaifiya, ka ce Allah kuɗi nake so a nan gidan duniya. Kafin ka taso ka faɗa. Billahi lazi za ka ga abun mamaki. Wannan sirri ne mujarrabu, mun ba duka masoya manzon Allah wanda suke buƙatan farin jini, farin jini mai jawo jalabi, farin jini mai jawo ɗaukaka, farin jini mai buɗe ƙofofin samu. A yi ƙoƙari a mallaki man shafawa wanda muke bayani. Idan kuma abin da ya danganci kiranye ne kake da buƙatan yi, kiranye, kuna rayuwa da mutum haka kawai an shiga tsakanin ku an raba ku, ko da munafurci, ko kuma haka kawai ya ga dama ya daina kula ka, ka yi ƙoƙari ka mallaki hayaki da za ka yi aiki da shi cikin dare. Za ka ringa turara wannan hayaki a jikinka kana kiran sunansa. Billahi lazi duk inda yake a faɗin duniya sai ya amsa kiranka. Sirri ne mujarrabu wannan, inda akan kiranye ne, bana kokonto ko na saƙon ɗaya kansa. Idan kuma abun da ya danganci samun mijin aure kike da buƙata, akwai hayaki na samun mijin aure na tara samari a kofan gida. Sannan wannan hayaki dan kasuwa ma zai yi aiki da shi wajen tara jama'a a gun kasuwancinsa. Idan kana da matsalar rariyan hannu, wannan hayakin zai taimaka ma, saboda akwai abubuwa da yawa a ciki. Albarkacin Annabi Muhammadu, duk inda mutum yake, in yana buƙata, in ya mana magana za mu tura mai. Masu tambayan sabulu kuma akwai shi ma, in kana da buƙata, sabulu ne na dafa'i, sabulu ne na jalabi, sabulu ne na buɗewan kofofin arziki, shi ma duk inda kuma mutum yake a faɗin duniya za mu tura mai. Za ku iya mana magana akan nambobin mu da ke kan profile, ko kuma direct ka kira namban wayan manaja 081 4285 2992. Allah ka bar mu da manzon Allah.